Assalamu alaikum jama'a. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina muku kowa da kowa barka da wannan lokaci. Kamar da yadda aka sani, ni ne naku Musbahu aka Amfara, jarumi kuma a masana'antar Kannywood. To masha Allah. A buɗaɗɗiyar wasiƙa ce wannan zuwa ga Kannywood, ko in ce manyan Kannywood, ko kuma in ce masu kullum tunanin su cewa Kannywood ta su ce, su suke da ita. To ku yi haƙuri, wannan shine magana ta ta farko a social media da ta shafi wani ɗan adam ko kuma wani complain ko wani ƙorafi. Wannan shine na farko. Masu mana waɗancan kallon, ku yi haƙuri, mu ma ana kiran mu da 'yan Kannywood, sabida muna cikin Kannywood ɗin kuma muna yin abin da Kannywood ɗin take yi. To kaga dole mu kira kanmu 'yan Kannywood, ko kuma in an kira mu 'yan Kannywood mu amsa. Ƙorafi ne da shawara nake so in bayar. Na ga ya kamata in fito in yi bidiyo a matsayina na ɗan Kannywood, wanda zan iya kiran kaina da ɗan Kannywood saboda jarumin Kannywood ne ni. Ko da akwai masu mana kallon cewa mu baƙi ne ko kuma mu yara ne, to ma muna da haƙƙi a kai. A yi haƙuri, akwai abubuwa da suke ta faruwa wanda ya kamata a ce sun zo ƙarshe idan masu yin su suka gane yin sun bai da wani amfani, inda Allah zai ganar da su haka, amma ba lalle Allah ya ganar da su ba. Amma ni dai zan yi complain kuma zan yi ƙorafi, ba kuma dan ina jin haushin wani ba ko kuma dan wani ya ji haushi. Amma dai a matsayina na ɗan Kannywood, dole ina da damar nima in yi magana akan Kannywood. Kwanakin baya an yi wani abubuwa wanda ya shafi Amdaz, wanda wasu abubuwa ne wanda kwata-kwata bai ma kamata a tsaya ana cece kuce akan waɗannan abubuwan ba. Gaba ɗaya dai duk wata halitta ta duniya Allah ne ya yi ta, kuma shi yake da iko da ita, kuma kowace halitta akwai tsarin da Allah ya ɗora ta akai wanda za ta yi. Ruwanta ne ta yi daidai, ruwanta ne ta kauce. Wannan wani abu ne wanda mutum ya sa ma zuciyarsa. Wancan magana Amdaz ɗin ni ban ɗauke ta a bakin komai ba, sabida in ba kana yi ba ko kuma in ba kana cikin masu yi ba, bai kamata ma a ce an faɗi maganar ta dame ka ba. Amma shi wanda ya faɗi maganan bai yi tunani ba kwata-kwata, bai yi adalci ba ma kanshi ma sauran jama'a waɗanda suke yi, waɗanda suke ɗin ma Allah ya shirye su, muna musu addu'a da haka. A kwatsam kuma sai gashi na sake ganin wani bidiyo, still wani babba ko in ce wani jarumi a masana'antar Kannywood ya fito yana ikirarin cewa duk macen da ka gani a Kannywood to ba da son iyayenta ta zo ba, ta fi ƙarfin iyayenta ne har ta zo Kannywood take yin fim. To mu yi amfani da hankali don Allah don Annabi jama'a. Matan nan da suka fi ƙarfin iyayensu wanda suke tafiya ba da son iyayensu ba su je su yi fim, idan muka yi lissafi za mu ga inda suke yin fim ɗin nan ba iya kaɗai su ba iya mata kaɗai suke yin fim ɗin nan ba. Mata ne da maza ake haɗuwa a yi fim ɗin. A ko'ina duk inda za a yi fim haka ake fim. Mata da maza za a haɗu a yi fim. Kowane a bashi role ɗin da zai daidai da shi, ya abin da ya kamata ake so ya yi kuma zai yi. To sai ya zamanto cewa a cikinmu muna cewa, ko in ce muna kullum muna complain ko kullum muna zagin kanmu, kullum muna sukan kanmu. To me ni ɓangare na gaskiya, ni ban zo Kannywood don yin iskanci ba. Ban zo Kannywood saboda na rasa ya zan yi ba. Sha'awa ce ta kawo ni na wannan abin da ake yi a Kannywood, wanda kowa a rayuwarsa da abin da yake ji a zuciyarsa yana da marari ko kuma yana sha'awa ko kuma yana da buri a kansa. To Allah ya jeho mu a masana'antar Kannywood bayan da muka iya. Kuma mu mun shigo da niyyar cewa masana'anta ce muka shigo. Mun zo mu nemi arziki, in Allah ya yi rabon mu ta nan za mu samu, za mu samu. To kuma sai ya zamanto cewa yau da gobe kullum duk surutun da za a yi Kannywood, gobe Kannywood, jibi Kannywood, har ya kai ga yanzu 'yan cikinmu ne ma suke yaƙar Kannywood.
'Yan cikinmu su suke komawa su yaƙi Kannywood ɗin, kuma wai su rinƙa danganta kansu da Kannywood a matsayin su 'yan Kannywood ne. Misali, ku yi haƙuri. Misali yanzu an zo an ce duk macen da ka gani tana harkar fim, wai ta fi ƙarfin iyayenta ne ko kuma ba da son iyayenta ba ta zo take fim. To kai da ta zo gurinka, tunda har ka san cewa ba da son iyayenta ba ko kuma ba da yardar iyayenta ba, idan kai ka ɗauki abin da kake yi sana'a, me yasa za ka yarda da cewa ta zo kusa da kai ta tsaya bayan ka san cewa ba da yardan iyayenta ta zo kusa da kai ɗin ba, kuma ka bar ta ta zo ta tsaya ka ci gaba da abin da kake kira business ɗinka, ka ci gaba da yin ta da shi? Wannan ba daidai ba ne ba. Akwai rashin tunani a waɗannan maganganun. Duk inda ake rayuwa dole za a samu mutanen banza, za a samu mutanen kirki. To amma mutumin kirki ba shi yake fitowa ya ce ba ni mutumin kirki ne da kansa. In kai mutumin kirki ne, duniya ce za ta faɗi cewa kai mutumin kirki ne. In kai mutumin banza ne, a kunnen ka wataran sai ka ji an ce wane mutumin banza ne. To ni ina ganin a iya tunanina da hangena, ina ganin bai kamata ba a cikin masana'antar nan a ce kuma 'yan masana'antar ne suke tashi suna zagin wasu daga cikin ko in ce suna zagin masana'antar ma. Tunda ka ce a duk macen da ka gani ba da son iyayenta ba, ba ta fi ƙarfin iyayenta ne ta zo. Kaga wannan ai wani abu ne na jam'i wanda kai gaba ɗaya, wanda ko da abin nan gaskiya ne, kai da ka faɗa ba ka da ilimin gano hakan. In ka kana da ilimin gano hakan, to ka fi ita wadda ta gudu wajen iyayenta ba da son ranta ba laifi, ka fi iyayen nata laifi da tafi ƙarfinsu. Tunda kai ka sani, kai kuma abin nan sana'a ne ka ɗauke shi, amma kuma kana cewa wai wasu suna yi ba da son ran iyayensu ba, ko kuma sun fi ƙarfin iyayensu ne suka zo suna yi. To don Allah ya kamata idan mutum zai magana ya san me ya kamata ya faɗa. Saboda mu Kannywood, ko ku kalle mu a 'yan Kannywood, ko ku kalle mu a ba 'yan Kannywood ba, ko ku kalle mu a baki, ko ku kalle mu a 'yan gida, muna cikinta. Kuma aka yi maganar Kannywood dole sai mun sa baki. Saboda duk abin da ake yi a Kannywood, mu ma muna yin daidai gwargwado iya irin namu. Amma wannan maganan gaskiya ba lissafi a cikinta. A yi haƙuri, ba wai ina yi don in soki wani ba ne ba, ko kuma don in ɓata wani, ko don in ci mutuncin wani, a'a. Amma dai magana ta gaskiya, ya kamata mutane su san me za su rinƙa furtawa. Mu danginmu suna kallon mu a matsayin 'yan Kannywood, 'yan fim. Abokanmu da 'yan uwanmu da yawanci mutane suna kallon mu da cewa mu 'yan Kannywood ne. To in kuma har za a zo ana zagin Kannywood mu shiru, kaga ya zama gaskiya kenan. Ko kuma a ce ma daga cikinmu wai wasu sun zo suna zagin Kannywood, suna faɗar aibinta bayan suna ciki. Wannan da wani toshiyar basira ne. In dai har ka san cewa iyayen matan da kake yin fim da su, iyayensu ba su yarda ba ko kuma sun fi ƙarfin iyayensu ne, kai a matsayinka na kai da kake so neman ka yi albarka, bai kamata ka bari su raɓe ka ba ko su zo kusa da inda kake har ma su yi mu'amala da kai. Saboda wannan fushin iyayen nasu, kar kai tunanin su kaɗai zai taɓa, kai ma zai iya shafar ka, kai da kake kusa da su. To don Allah mutane ya kamata mu fahimta mu gane, zamani Allah ya yi bayani a kansa. Duk inda ya baka shi to wataran sai an tafi babu kai. To bai kamata wai dan ko in ce wani abu ya naka ya canja ba na ɓangaren masana'antar Kannywood, ko kuma ko ɗaukaka ka ta sauka, ko kuma an daina yi da kai, ko kuma ka ga ba ka samu kamar yadda kake samu da, yanzu ka fito ka ce za ka rinƙa zagin wasu 'yan Kannywood ko kana aibata su, wanda duk waɗanda matan nan da kake magana in an bi salsala, kai da kake surutun ma ka fi kowa kawo su, ka fi kowa mu'amala da su, kuma bayan ka san cewa iyayensu ba sa so. To wannan ba daidai ba ne ba. Shawara ce, ban yi don kai wani ran shi ya ɓaci ba ko dan in ci ma wani mutunci ko dan in wannan, amma dai na yi a matsayina na ɗan Kannywood, ni sana'a na ɗauki fim. Kuma ina nan ba gudu ba ja da baya, zan yi iya ƙoƙari na. Amma ni ba na mu'amala da wasu waɗanda aka ce wai iyayensu na jin haushinsu. Ina da wannan a zuciyata, ina da tunanin duk wanda uwarsa ta ko ubansa ke fushi da shi a zuciyarsa zai iya shafa ta in na yi mu'amala da shi. Na gode. Wannan shine iya bayani na.